Gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin na Karin Kumallo. Inda a yau kuma muke tare ne da Muhammad Atta Kafin Dangi, wato babban manaja na gidan rediyon Nigeria Capital FM, wanda tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan safiya. To mai da barka da kasance da mu a wannan ɓangare.
Jama'a, assalamu alaikum.
To yau kusan manyan labaran da suka yi fice a jaridan yau shine wato batun kiran nan, ko kuma ce irin maganar da tsohon babban hafsan sojan Najeriya Buratai ya ƙara yi a zauren majalisa lokacin da ake tantance a matsayin jakada. Inda ta tabbatar da cewa batun abin da ya shafi yaƙi da ta'addanci yana iya kaiwa shekara 20 nan gaba. Sannan kuma akwai abin da ya shafi ƙalubalen tsaro, inda gwamnatin jihar Niger da kuma gwamnatin tarayya take cewa za ta yi amfani da irin tsarin da aka bi wajen aka fitar da ɗaliban nan na makarantar Kankara da ke jihar Katsina, da ga an kuɓutar da wayannan ɗalibai da aka yi garkuwa da su a makarantar Kagara da ke jihar Niger, da kuma irin abubuwa da dama da ya shafi sha'anin harkar tsaro, musamman ma a wannan yanayi da ake fuskantar ƙalubale wajen kame ɗalibai a sassan Najeriya. To da farko dai bari mu fara ga magana da shi Tukur Buratai ya yi a gaban majalisa, wanda ya nuna cewa batun ta'addanci abu ne wanda yake da wahalar shawo kai, ba abu ne wanda yake za a ce yaƙi ne za a je lokaci guda a ce an kawo ƙarshen sa ba. Saboda ya kallaci wannan magana da ya ƙara faɗin cewa za a iya kaiwa shekaru 20 ɗin, wanda yake mun san a baya inda wannan magana ta ja da cece kuce, kuma yanzu ya ƙara maimaita ta.
A matsayin shi na tsohon jami'in tsaro yanzu, wanda akalla ya kusa shekara 40 a aikin soja, saboda haka ƙila suna da wasu bayanai na sirri wanda sauran jama'a ba su da shi. Lokacin da yawan nan magana aka yi ca, to yanzu kaga lokacin da ake cewa ma ai saboda hikimarsu ta ƙare ne su tafi a sa wasu, to yanzu kaga sababbin ne aka yi mara balale da wannan tashin hankalin, tunda abin da ake ba a fasa ba, hare-haren da 'yan ta'adda ke kaiwa a arewa maso gabas, in an liƙe can sai ka ji can ya tashi, da kuma hare-haren 'yan fashin daji a shiyar arewa maso yamma, yau gashi ta tsallako arewa ta tsakiya a jihar Niger. To wannan magana da ya ai saboda wai da turanci sai a ce yana magana is talking from experience, wato yana a bisa kwarewa don ya riga ya laƙanci abun, sun ga yadda yaƙi da ta'addanci yake a duniya tun lokacin da Bin Laden ya aka zarge shi da cewa su ne suka kai hari a tagwayen gine-gine na birnin Yobe, hedikwatar ciniki ta duniya. Tun lokacin da aka yi wannan, tsohon Bush, George Bush ya ɗauri aniyar yaƙi da ta'addanci, aka farma ƙasar Iraki, aka farma sauran ƙasashe. Har yau fa kaga Iraki bata zauna lafiya ba. Har yau kuma Siriya, duk da ƙoƙarin da aka yi, ita ma kana ganin har yanzu da sauran tsalle. To duk inda ake yaƙi da ta'addanci, tunda shi ɗan ta'adda so yake ya aikata wani abun da ake ganin kamar ƙarfinsa ya ƙare, sai ya yunƙura ya kai farmaki wanda zai tsorata jama'a, hankali ya tashi, ya kashe na kashewa, shi gurinsa kenan. To saboda haka mai wannan aƙidar kaga zai yi wuya a ce za a iya kawar da wannan aƙida cikin ɗan takadirin lokaci. Saboda haka maganarsa tana kan hanya. Da in an yi, in yayi wannan magana ana gani a so suke a ƙara ba su kuɗi su ci gaba da yaƙi. To yanzu ai kaga ba shi ba ne, wasu ne kuma yayi wannan maganar. Saboda haka kaga biri ya kama da mutum.
To yanzu kana ganin za mu iya cewa akwai wata irin gudunmawa da zai iya badawa ne wanda da kila bai bayar da ita, ko dai kana ganin ya kake kallon abin da ya ci gaba da kasancewa?
To ai ka san gudunmuwa ai ya riga ya ba da, sai dai kuma a matsayin shi na babban jami'in tsaro ko kuma babban hafsan hafsoshin rundunar dakarun ƙasa, irin waɗannan ai kaga sun zama sinadari abun haɗa ƙarfe. Yawanci abubuwan nan dole a yi da su, kuma shi ba zai so a ce nasarar da yake ganin ya samu wani ya zo ya gaza kan abin da ya samu ba. Saboda haka ya zama wajibi ya ba da shawara. To kuma ka san yaƙi da ta'addanci da shawarwari wani abu ne da ya shafi sirri da kuma tsaro. Ba lallai ya fito ya faɗa ma duniya gashi ina ba da gudunmawa ko kuma ga shawarar da nake ba da domin a warware wannan matsala ba. Kaga wannan wani abu ne tsakanin su ya su ya su. Yanzu ai kaga kwanan nan tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalam Abubakar kaga ya zo ya yi bayani, Yana ba da shawara akan yadda za a shawo kan matsalar tashin tashina da rashin zaman lafiya da faɗa na rigingimu na neman ƙabilanci da ɓangaranci da ya ɓarke. Kaga a matsayin su na shugabannin ƙasa ya zo ya yi jawabi, ya tara 'yan jarida, ya musu bayani. To wannan iyaka abin da jama'a ya kamata su sani kenan. Amma shawarwari da suka shafi jami'an tsaro ko harka ta tsaro, kaga tsakaninsa ne da shugabannin ƙasa. Saboda haka ina ganin shawara yana ba da, na riga na sani, kuma ba zai fasa badawa ba domin wanda ya gaje shi ya samu nasara daga inda shi ya tsaya.
To ina ganin bari mu je ga batun abin da ya shafi wato yunkurin da ita kanta gwamnatin tarayya ta ce tana yi, har ta fito ga ma duniya cewa ai tsarin da aka bi aka gano ɗaliban da aka sace a makarantar Kankara da ke jihar Katsina 'yan watannin baya da suka shuɗe, da shi za a ƙara yin amfani irin wannan tsarin domin a ga cewa an ƙara kuɓutar da yaran da aka ƙara ɗaukewa a wannan makon a garin wato Kagara da ke jihar Niger. To wannan bayani ya kake kallon wannan abu ke nunawa a game da irin ta kanta matakan da gwamnati ke bi don fuskantar wannan ƙalubale?
To gaskiya wannan bayani da aka yi bai kamata a yi shi a daidai wannan lokaci ba. Kamata ya yi gwamnati ta riƙa adana sirrinta na tsaro. Saboda 'yan ta'addan nan, kaga duk wanda suka sace domin neman kuɗin fansa, za ka ga sun ɗauki hoton bidiyo sun nuna ma duniya. Mun ga wanda ya faru na satar su fasinjoji na ita wannan mota ta sufuri ta jihar Niger da aka sace mutane, ga sunan suna cewa ka ɗauke mu a bidiyo, kuma sun ɗauka sun nuna miyagun makaman da ke tattare da su. Kaga kenan a wannan kafar sadarwa ta zamani mutanen nan suna bibiya abin da ke faruwa. Yanzu idan aka ce salon da aka yi amfani da shi wajen ceto 'yan secondary school na Kankara shine za a amfani da shi wajen kwato wannan yara na kwalejin ilimi ta kimiyya, kwalejin gwamnati ta kimiyya da ke Kagara a karamar hukumar Rafi, kaga an ba su hasken ga matakin da za a ɗauka. Kamata yi irin wannan in an tashi ya zama sirri ne, a zo a san yadda za a yi musu ƙofar rago, tunda akwai hanyoyi da ake bi na kama masu irin wannan laifin. Shin ina salon da ake amfani, ƙasashen duniya ke amfani da shi wajen aje a fesa wata iskar gas wadda za ta sa jikinsu ya laƙwas, a zo a kama su kamar kaji?
To kusan in ce Muhammad, wannan abu ya zo daidai lokacin da shi ministan tsaro a ko da aka je a gaban majalisa da ke tattauna da 'yan jarida, kusan ya yi kira ne da 'yan Najeriya su daina jin tsoron 'yan ta'adda. Har yana ba da misalin cewa idan 'yan ta'addan suka zo ana rufan musu, to fa dole za a ci galbar su, domin lokacin za su zo da ɗan alburusai ne bai wuce guda uku ba, amma sai zo su firgita al'umma, al'umma kuma ɗarura su gudu. Kana ganin cewa wannan shawara da ya riga ya ba da abu ne wanda yake al'ummar ƙasa su yi aiki da ita?
Ba zan ce a yi aiki da ita ko kar a yi aiki da ita ba. In ana so a aiki da ita, to gwamnati ta ba da haɗin kai a bar al'umma su riƙe waɗansu makamai da za su iya ba da kariya ga al'umman yankunansu. Kaga idan wannan ya taso, mutum na iya fitowa ya kawo gudunmawa. Kaga fa da yadda ake a karkara a zamanin da, da an yi ihu ɓarawo, kowa zai fito, mai taɓarya ne, mai mashi ne, mai sanda, a kawo gudunmawa. To amma da bindiga ta bayyana, bindiga ɗaya sai ta tarwatsa mutane. Shi yasa za a zo gidan mutum a yi fashi, a yi abin da za a yi, ba wanda ya isa ya fito. Har ma suka zo sai ka ga su zo suna ihu, suna kirari, suna ba maza a garin. To waye isa ya fito? Baka da bindiga, baka da wani babban makami, ya za a yi ka kawo? Ai yanzu kawai ko da shi ministan tsaron ya ce mazaje su daina jin tsoro, gaskiya dole mazaje su zama mazare, tunda abin ya fi ƙarfinsu. Yau da za a ba da ƙarfi ga samar da wasu makamai ga jama'a wanda za a amfani da su ta hanyar da ta kamata, to za su iya yin hoɓɓasa su ga cewa sun kwato kansu.
Amma kuma shi ministan ya ce baya goyon bayan mutane su mallaki makamai, inda ya ba da misali cewa ƙasashen da suka ci gaba suna muhawara a kai. Eh, kaga kamar za a ce ba da mafita ba ke da koko.
Ba da mafita, don yanzu wannan makaman, kai ka ga wannan bidiyon da suke nunawa na kakaɓo jiragen sama ne da miyagun makaman da aka yi amfani da su irin ƙasashen Libya da sauran ƙasashe da ake ta'addanci. Kai a gidanka baka da ma wuƙa mai kaifi ta yankan albasa, ta ya za a yi ka tunkari irin waɗannan mutanen? Saboda haka gaskiya minista na tsaro ya dai faɗa ne kawai a zaburar da jama'a. In ba a tanadi abin da ya kamata ba, zai wuya jama'a su tunkari, sun san wannan mutuwa ce.
Kuma su zo su yi shahada, duk da yake wanda aka kashe a cikin irin wannan halin ana mai sa ran yayi shahada. To amma kafin kai shahada, wani tanadi kai? To saboda haka idan ana so a yi wannan, a ɗauki a matakan da suka kamata, a maido ma sarakunan gargajiya da masu unguwanni ƙarfin faɗa a ji, wanda idan abu ya shigo aka ga baƙuwar fuska a cikin gari za a tsinkayar da su, saboda a sanar da waɗanda ya kamata tun kafin su zo su yi illa, kamar irin abin da ya faru a wannan makaranta ta kwalejin kimiyya ta gwamnati da ke Kagara a jihar Niger.
To wani abin damuwa nan, batun abin da ya shafi garkuwa da ɗalibai, za mu iya cewa 'yan ta'adda nan kamar sun ɗanɗana ne, ko kuma ce sun fasa ne sun ga jini, kuma sun fara jin daɗin abin. Yau ba yau aka fara abin nan ba. Mun ga yadda aka yi a jihohi da dama, kuma ko a ita kanta wannan gwamnatin ta fuskanci irin wannan ƙalubale ɗaya, biyu, uku. Wani ke da zarar abin ya faru, kusan babban matakin da ita wannan jiha take ɗauka sai na. To za mu iya cewa har yanzu ita gwamnati bata ɗauki darasi ba ne, ko dai abin ne yake neman ya fi ƙarfinta?
Wato matsalar, wato abin yana neman ya wuce makaɗi da rawa ne. Abun in ka kalle shi za ka ga cewa ai an baro kyau tun rana haihuwa. Kamata yi jami'an tsaro a samar da su wadatattu wanda za su iya tunkarar duk wani irin kalubala. Yanzu ai da aka gama aka kwato yaran secondary school na Kankara, shi Sufeto Janar na 'yan sanda Muhammad Adamu ya yi alkawarin cewa kowace makaranta kwana da ta je kaka dawo za a samar da akalla jami'an 'yan sanda biyar biyar. To amma ina 'yan sandan suke, tun da kiyasi ya nuna 'yan sandan Najeriya kwata-kwata ba su kai 400,000 ba? A 400,000 fiye da rabin su suna gadin su 'yan labai ne a gidajen 'yan labai. Wani ma yana riƙe da jakar hajiya ko matar ciyaman ma ko kwamishina da sauransu. Sauran waɗanda aka bari suna kula da al'umma, ni da kai, ba su da yawan da za su iya tunkara wannan matsalolin. Kuma in ka je za ka ga ofishin 'yan sanda na gunduma da ake cewa ofishin DPO, in ka je za ka ga yawan mutanen 'yan sandan ba su taka kara sun karya ba, babu mukamman kirki. To ya za a yi kai da baka iya kare kanka ba haka kare wani? Yanzu in baka misali, da ake checkpoint wurin duba ababen hawa, jami'an tsaro ko sojoji za a ga an sanya buhunna, an loda ƙasa, an kakkare. To mutumin da bai iya kare kansa ba daga shi ne kake sa ran kana kwance har zai zo ya kare ka? Kaga wannan gaskiya akwai sakel, wai an ba mai kaza fifike.
Kansu jami'an tsaron ma bayan ƙarancin da suka yi suna kuka da cewa ba su da kayan aiki na zamani wanda za su iya tunkara wani 'yan ta'addan, kamar sun fi su makamai. To yanzu kana ganin akwai wani tsari da gwamnati za ta canza wannan salo ne domin a ga cewa an samu wannan matsala, ko ya abin zai ci gaba da kasancewa?
Ai ƙarin salon da za a ɗauka shine a ƙara ɗaukar jami'an tsaro, a ɗauki sojoji, a ɗauki 'yan sanda. Shin da ba an ce za a bullo da wannan tsari na 'yan sanda na da ake kema community na al'umma, community policing? Me zai hana? Ni da shawarar da na ba da, na ce maimakon a ce gwamnati za ta samar da ayyukan yi ga matasa 1,000 a kowace ƙaramar hukuma, to waɗannan ma'aikatan da za a zamar ya zama su ne waɗannan jami'an tsaro da za a ɗauka su riƙa wannan na 'yan sanda na al'umma. Kaga inda kowace local government komin yawanta a samu mutum 1,000 jami'an tsaro ne, a ƙara ba su horo ko da na wata 3 ko wata 6, wallahi na ganin duk waɗannan matsalolin za su zo ƙarshe. Saboda ai an riga an san masu aikata laifuka a cikin lungunan karkara, an san su. Tsoro ne ke hana idan ka je ka kai rahoto ta yiwu ya riga ka dawowa gida. To kuma kaga kun sa ya tsama da shi, sai abin da hali zai iya zuwa ya kashe ka ko ya nakasa ka, kuma ba abin da za a yi. Wannan shi ke sa mutane su ga abubuwa na faruwa. Ai duk ayyukan ta'addancin da ake da 'yan bindiga, mutanen da ke rugage da karkara ai sun san mutanen, amma ka isa ka zo ka faɗa wandan sarki ya yage? Wannan ita ce gaskiyar magana.
Saboda gudun kada
Saboda gudun baka sa abin da zai biyo baya ba. Yau in ka ba da irin wannan bayanin sirri aka yi aiki da shi kuma aka magance wata matsala, gobe ma ka ba da ka ga ba a tona maka asiri ba, to wannan matsala tana iya kawo ƙarshe.
To wannan kana ganin akwai buƙatar da gwamnati bullo da wata doka ne ta musamman wata ke za su samar da kariya ga masu yin wannan kwarmato, ko kuwa ke ganin abin?
Eh, kariya ita ce ya kamata jami'an tsaro su kawar da kai daga cin hanci da karɓar rashawa. Ai tushen matsalar nan, Aminu, ka kowa riga ya santa. Ga kan iyakokinmu nan akwai custom, akwai immigration, akwai sauran manyan jami'ai na kula da shige da fice da sauransu, amma makaman nan ta ina suka shigo?
Yanzu wannan na jihar Niger nan, abin ban tsoro, dubi makaman ta ina suka shigo da su. In daji ne, muna da jiragen sama da waɗanda mutane ke tukawa da waɗanda ba mutane a cikinsu. Ashe idan har ba mu kai matakin da za mu kware a fannin leƙen asiri, ga kafofin sadarwar nan, wayoyin nan da muke da su, wayar ka kai kanka yanzu za ka san da mutum ya kira, ka san daga inda yake. Amma wai har a kama mutane a je a adana su, ana jinga da su a daidaita, ba a samu taimakon waɗannan kafofin sadarwar har a gano inda mutum yake, jami'an tsaro su je su yi mai ƙawanya su kama shi ba, sai a biya kuɗin fansa kuma sun ci a bulus. Ya za su daina? Kamar yadda kace sun latsa sun ga da jini, kaga sai dai abin da Allah ya Amin ya rabbi.
To Allah ya kyauta.
Amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridar na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Muhammad Atta Kafin Dangi, wanda ga muku ne babban manaja na gidan rediyon Najeriya, wato Capital FM. To Muhammad Atta, muna godiya da wannan lokaci da
Na gode ni ma ƙwarai da gaske.
Yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren idan mikiya kashi na biyu, inda a ɓangaren zan haɗa ku da 'yan jarida tare da Umar Faruk Musa don su kawo mana abin da shirin ya kunsa. Da haka nake cewa ku kasance tare da su.